أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا أبي القاسم المصطفى محمد بن عبد الله وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا مؤمنين maza da mata masu bibiyar wannan silsila tamu ta bahasi akan Mahadi, Mahadawiya da aƙidar Mahadawiya tsakanin 'yan Shi'a da Ahlus Sunna. Yau muna 25 ga watan Rajab na shekara ta 1442 hijiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, daidai da miladiyar Annabi Isa ala nabiyina wa ala alihi wa alaihi salam, 10 ga watan uku na shekara ta 2021. Muna ci gaba da ɗora bayani akan wato amsa ishkalolin da Said Abdullahi Al-Guraifi ya kawo dangane da zance akan gaibar Imam Al-Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif, shibahohin ko kuma shibohin da ya bijirar ya kuma tattaro su daga masu kawo ishkali, wayanda muka ce suna da sigogi guda biyu. Na ɗaya, shubahar cewa Imam al-Mahdi da imani da gaibarsa da fakkuwarsa wani kirkiran 'yan Shi'a ne, wato ba ma sigar aƙidar gaibar Mahadi da bayyanar Mahadi a bashi tunanin shi'anci zalla kadai. To ya yi ƙoƙari ya kawo mana itirafofin malaman sunna da mafakkiransu wanda suka rarraba a fannoni daban-daban har a zamana kuma daban-daban har guda 38, wanda suka yi imani da bayyanar Imam al-Mahdi da gaibarsa, wanda hakan yake nuna haka kada ya yi sai zama dalili akan cewa wato aƙidar gaiba da aƙidar bayyanar Imam al-Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif ba aƙidar da 'yan Shi'a suka ƙirƙira ba ne. Sai iskali na biyu, cewa aƙidar fakuwar Imam Mahdi da bayyanarsa ba su da majingina na addini da tarihi. To anan ne muke kawo majinginansa na addinin da tarihin, wanda shi ma amsa shubha ne. Amsawan shi na farko ya kawo hadisin da duka musulmai suka ruwaito, musamman a manyan sanadarorin da musulmai suka yadda da su, musamman musulmin sunna. Ya fara da hadisin imamai 12 da hanyoyinsa. Abin da ya gabata mun yi ɗan yi sassarfa kan hadisan hanyoyin Bukhari da hanyoyin Muslim, isnadojin wannan hadisi ta wannan bangarori guda biyu, wato hanyoyin Bukhari din da hanyoyin Muslim, da kuma abin da maluma suka ambata. To masdari na uku na wannan hadisi na imamai guda 12 shine zamu tashi, wato Sunan Abi Dauda. Za a same shi a Kitabul Mahdi, wanda ya zo bayan Kitabul Fitan wal Malahimi. Hadisin farko na Sunan Abi Dauda a Kitabul Mahdi, hadisi mai lamba na 4279, shafi na 1534 a bisa tsarin zamani na masu'ar hadisi mai alfarma na kutubus sita. Daga Jabir bin Samara ya ce: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi yaqul: la yazalu hadha ad-dinu qa'iman hatta yakuna alaykum 12 khalifatun kulluhum tajtami'u alayhi al-umma. Wato yake cewa wannan al'umma ba za ta, wannan addini ba zai gushe ba, yana kafe da tsaye har sai halifofi 12 sun gabace ku, dukkan su al'umma sun dace a kansu. Fa sami'tu kalama min annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam lam afhamhu. Sai na ji wata magana daga manzon Allah da ban fahimta ban ji shi Jabir bin Samara.
Fa qultu li abi, na cewa babana, ma ya qulu, me yake cewa? Qala kulluhum min Quraish, dukkan su daga Quraishawa. The same hadisi amma da ƙarin bayanai daban-daban daga kuma Jabir bin Samara wanda ya zamani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ta ina ne je silsilar da ta ƙare? Nasiruddin Al-Albani a cikin Sahih Sunan Abi Dauda, wato ingantaccen hadisan Sunan Abi Dauda, a mujalladin sa na 3 shafi na 19, Kitabul Mahdi na 20, ya yi ta'aqibi akan wannan hadisi da cewa sahihun qafun duna qawli, yace muttafaqun kenan banda fadansa tashtami alaihi al-umma, wato wannan maganan ne kadai ba a dace akai ba. Kuma wanda suka bibiye mu sun bibiye mu a baya ba su ji wannan kalmar tashtami alaihi al-umma ba. Shi yasa Albani ya ce cewa banda wannan kalmar to muttafaqi ne, shine ma'anan qafun, alamar qafi da suke sawa ma'ana muttafaqun alaihi. To wannan shine abin da ya fito daga Albani, yake cewa ingantaccen hadisi ne. Sai rijalul isnad, su wane ne suka ruwaito kuma wasu wane ne mazajen wannan isnadin wanda suka kai har zuwa ga Jabir bin Samara? Akwai Amru bin Usman bin Sa'id al-Qurashi al-Hamasi, wato ta ƙasar Hamas ta Syria, wanda ya rasa shekara ta 250 bayan hijira, wanda za a samu dukkan ma'abuta sunan ɗin nan guda huɗu sun fitar daga gare shi, wato Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah da Sayyid Abdullah al-Ghuraifi. Abu na biyu, za a samu ma'abuta sunan guda uku wasu daban sun rawaito daga gare shi, sun hada da Abu Zur'at ar-Razi, Abu Hatim Az-Zuhli da Abu Aruba da wasu su. To sannan Abu Dawud ya saka shi, ya ce siƙa ne. Nasa'i ma haka nan ya ce haka nan, Muslim ma ya ce haka nan. Abu Ali Aljaba'i ya Aljani ya ce haka nan. Ibn Hibban a cikin As-Siqat ya ambace shi. Zahabi a cikin Tazkiratul Huffaz ya faɗi cewa Al-Hafiz as-Siqa Muhammad al-Hamas wa asna alaihi akhar, wasu kuma sun yabe shi. To kaga kana son kaga wannan zaka samu a cikin Tahzibul Kamal mujalladi na 5 shafi na 441, lamba na 4997. Haka nan a hamishin Tahzibul Kamal mujalladi na 5 zaka same shi, hamishi na 442 ko kuma shafi na 442 hamishi na 1. Tazkiratul Huffaz ma zaka same shi a mujalladi na 2 shafi na 509, shine mai lamba na 524. Tahzibut Tahzib zaka same shi a mujalladi na 8 shafi na 62, shine mai lamba na 5272. Wannan shine mutum na farko, Amr bin Usman bin Sa'id al-Qurashi. To akwai kuma Marwan bin Muawiya bin al-Harith al-Fazari, wanda ya rasa shekara ta 193 bayan hijira. Yana ɗaya daga cikin mazajen da Sahih al-Bukhari suke rawaito daga gare shi, suka fitar, wato daga malaman Bukhari kenan da Muslim. Sannan ashabu sunan ma sun fitar daga gare shi. Sannan wasu adadi mai yawa na manyan hafizan hadisi sun rawaito daga gare shi shi kuma. Sannan Ahmadu bin Hanbali ya wasaƙa shi, Ibn Mu'ayn ya wasaƙa shi, Yaqub bin Shayba ya wasaƙa shi, Nasa'i ya wasaƙa shi, Ibn al-Madini ya wasaƙa shi, Ijli ya wasaƙa shi, Ibn Sa'ad ya wasaƙa shi, Zahabi ya wasaƙa shi, Ibn Hajar ya wasaƙa shi. Sai dai a lokacin da ya rawaito daga majhulai ne, to shine sai kuma su watsar da abin da ko kuma su yi tababa kan abin da ya rawaito in ya rawaito daga majhulai. Musamman shi Zahabi kenan yake faɗin haka. Za ka samu wannan a cikin Tahzibul Kamal mujalladi na 7 shafi na 75, lamba na 6469. Tazkiratul Huffaz mujalladi na 1 shafi na 295, lamba na 275. Tahzibul Tahzib mujalladi na 10 shafi na 88, lamba na 6885. Taqribut Tahzib mujalladi na 2 shafi na 229, lamba na 1026, ɓangaren harafin mimi. To Mutum na uku daga cikin wannan mazajen da suka rawaito wannan hadisi wanda Abu Dawud ya fitar shine Ismail bin Abi Khalid al-Ahmasi, wanda ya rasa shekara ta 146 bayan hijira. Shi ma yana ɗaya daga cikin shehunan Buhari da Muslim. Sannan ma'abuta sunan ɗinnan guda huɗu duka sun fitar daga gare shi. Wanda suka rawaito daga gare shi kuma akwai manyan hafizai. Ibn Mu'in ya ce sika ne, Ibn Mahdi ya ce sika ne, Nasa'i ya wasaka shi, haka nan As-Sauri, haka nan Al-Ijli, haka nan Yaqub bin Abi Shayba da Abu Hatim da Ibn Hajar a cikin At-Taqrib duk sun yabe shi. Zaka iya samun wannan a cikin Tahzibul Kamal mujalladi na 1 shafi na 227 lamba na 432. Haka nan zaka same shi a Tazkiratul Huffaz na 1 shafi na 153 lamba na 148. Zaka same shi a Tahzibut Tahzib na 1 shafi na 263 lamba na 475. Zaka same shi a Taqribut Tahzib mujalladi na 1 shafi na 68 mutum na 502. Mutum na uku wanda za a iya samun shi daga cikin wanda suka rawaito wannan hadisi ko shine a mutum na huɗu afwan, shine Abu Khalid al-Bajali al-Ahmasi, baban Ismail al-Ahmasi wanda ya gabata, mahaifin wanda ya gabata kenan. Shi ma Shehin Bukhari ne, a cikin Adab al-Mufrad ya fitar da shi. To sannan kuma daga cikin ma'abuta sunan waɗanda suka fitar da shi akwai Abu Dauda da Tirmidhi da Ibn Majah. Wanda bai fitar da shi ba shine Nasa'i. To sannan kuma ɗansa Ismail bin Abi Khalid al-Ahmasi ya rawaito daga gare shi. To Ibn Hibban ya ambace shi a cikin As-Siqat mujalladi na 4 shafi na 300 wurin ambatan wanda sunansa Sa'ad. Zahabi ya fitar da shi a cikin Mizan al-I'tidal, yake cewa wa qad sahaha lahu Tirmidhi, cewa Tirmidhi ya inganta hadisin sa. Ibn Hajar ya fitar da shi a cikin At-Taqrib, yake shi da maqabuli, sai babu wanda ya ambace shi da suka. Za ka samu wannan cikin Tahzibul Kamal da hamishinsa juz'i na 7 shafi na 297 mutum na 7930, Mizan al-I'tidal na 4 shafi na 520 mutum na 1000 na 10,146, Tahzibut Tahzib na 12 shafi na 72 mutum na 8,407, Taqribut Tahzib na 2 mujalladi na 416 mutum na uku a cikin Alkha. To sai hadisi na biyu wanda ta hanyar Abu Dauda kenan, bayan wancan hadisi na ɗaya ta hanyar Abu Dauda. Abu Dauda ya fitar da shi wanda ya zo a hadisi na 4280, 4281 a cikin mausu'a na hadisi mai alfarma na kutubu sita. Za ka same shi a shafi na 1524 daga Jabir bin Samara qala, yana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, mun cewa alihi namu ne, ya kula yana cewa la yazalu hadha ad-dinu azizan, wannan addini ba zai gushe ba yana mabuwayi, ila 12 khalifa, har zuwa khalifofi 12. Qala fa kabbara nasu, ce sai mutane suka yi kabbara, wa dajju, suka ɗaga murya. Thumma qala kalimatan khafiyatan, sannan ya faɗa wata kalma boyayya. Fa qultu li abi, na ce babana, ya abati ma qala, ya babana me yace? Qala kulluhum min Quraish, sai yake cewa yace ne dukkan su daga Quraish. Ya fitar da wannan hadisi ta fuskan isnadoji guda biyu ne. Daga hadisi na mun ce na 4280, 4481. To isnadodin su daban-daban ne. Nasiruddin Al-Albani ya faɗa a cikin sahihan hadisan da suka zo a cikin Sunan Abi Dauda a juz'in sa na 3 shafi na 19 lamba na 4280, yana ta'aqibi akan wannan hadisi da isnadin farko.
Da cewa sahihi ne, muttafaqun alaihi. Yace unzur ma qablahu, kalli abin da ke gabaninsa. To sannan kuma dangane da hadisi na biyu ya taqibi da cewa dangane da isnadinsa cewa sahihun, ma'ana isnadi na biyu ya ce sahihi ne duna qawlihi falamma raja'a, ya ce banda zancen shi lokacin da ya dawo, falamma raja'a akwai, ya ce to ka duba abin da ke magabacin haka. To su ne mazajen isnadin wannan hadisi? Akwai Musa bin Isma'ila, isnadi na farko kenan. Akwai Musa bin Isma'il Abu Salma At-Tabuzaki, wanda ya rasa shekara ta 2223, 223 bayan hijira. Yana ɗaya daga cikin shehunan wayanda Bukhari da Muslim suka fitar, kuma yana ɗaya daga cikin shehunan Bukhari. To sannan ma abuta sunan dunnan guda huɗu duk sun fitar daga gare shi, sun yi takharijin sa duka. Sannan Bukhari ya ruwaito daga gare shi, haka Abu Dawud, to haka Zuhali, Yahya ibn Ma'in, Abu Zur'a, Abu Hatim da wasu. Sannan wasu sun yabe shi yabo, malaman jarhi da ta'adili sun yabe shi yabo mai yawan gaske. Za ka samu wannan a cikin Tahzibul Kamal na 7, shafi na 249, mutum na ko kuma lamba na 6830, Tazkiratul Huffaz na 1, shafi na 294, lamba na 395, Tahzibut Tahzib na 10, shafi na 297, mutum na lamba na 7262, Taqribut Tahzib na 2, shafi na 280, mutum na 1431 a wajen harafin mimi. To daga cikin wayanda suka ruwaito mutum na biyu shine a isnadin farko akwai Wahib bin Khalid bin Ajlan Abubakar al-Basri, wanda ya sa shekara ta 165 bayan hijira, wanda yake daga cikin marwaita Bukhari da Muslim, wanda kuma ma'abuta sunan gaba ɗaya guda huɗu nan sun fitar daga gare shi, kuma wasu adadi na hafizai sun ruwaito daga gare shi, kuma malaman jarhi da ta'adila da shugabanninsu sun wasaƙa shi, sun yabe shi. Za ka yi samun duk waɗannan a cikin Tahzibul Kamal na 7, shafi na 504, lamba na 7364, Tazkiratul Huffaz na 1, shafi na 235, lamba na 222, Tahzibut Tahzib na 11, shafi na 148, lamba na 7809, Taqribut Tahzib na 2, shafi na 339, mutum na lamba na 128 wajen wawi za ka samu wannan da. To sai isnadi na gaba shine Dawud bin Abi Hind, duka a isnadi na ɗaya kenan. Dawud bin Abi Hind ya rasu a shekara ta 139, wanda magana ya gabace shi a wajen isnadin hadisi na uku daga hadisan Sahih Muslim, koma a duba. Sai Sha'abi, Amir Sha'abi, wanda ya rasu a shekara ta 106 bayan hijira, shi ba magana ya gabace shi a isnadin hadisi na uku daga hadisan Sahih Muslim. Abin da malamai suka faɗa a gare shi da waɗanda suka rawaito daga gare shi da waɗanda suka inganta shi. Sai mazajen isnadi na biyu na hadisin nan na Abu Dauda. To shine akwai Abu Nufai ibn Nufail, wanda ake kira Abdullahi ibn Muhammad An-Nufaili, wanda ya rasu a shekara ta 234 bayan hijira. Yana daga marwaita Sahih Bukhari, kuma mabuta sunan duk sun fitar daga gare shi. Wani adadi na manyan hafizai sun rawaito daga gare shi. Sannan jiga-jiga malaman jarhi da ta'adili sun wasaƙa shi, sun yabe shi. Kai iya samun haka a cikin Tahzibul Kamal na 4, shafi na 277, lamba na 3533, Tazkiratul Huffaz na 2, shafi na 440, lamba na 447, Tahzibut Tahzib na 6, shafi na 17, lamba na 3714, Taqribut Tahzib na 1, shafi na 447, Lamba na 609 wurin aini. Zuhair, wanda ake kira Muawiya ibn Abu Husaymat al-Ja'fi al-Kufi, wanda ya rasu a shekara ta 173 bayan hijira, wanda yake daga cikin waɗanda Buhari da Muslim suka rawaito daga gare shi. Sannan ma'abuta sunan guda hudun nan duka sun fitar da hadisansa. Sannan adadi mai yawa na manyan hafizai sun rawaito daga gare shi. Sannan manya daga jigajigan malaman jarhi da ta'adili sun wasa shi kuma sun yabe shi. Ka ya samun haka cikin Tahzibul Kamal na 3, shafi na 37, lamba na 2004. Sai Tazkiratul Huffaz na 1, shafi na 233, lamba na 219. Tahzibul Tahzib na 3, shafi na 310, lamba na 2137. Taqribut Tahzib na 1, shafi na 265, lamba na 70 da na 82, wurin harafin zayi. Sai kuma mutum na gaba cikin wannan isnadi na biyu, Ziyad bin Khaythama al-Jafi al-Kufi, wanda ke daga cikin waɗanda Muslim ya mazajen da Muslim ya karɓa hadisi daga gurinsu, kuma ma'abuta suna ɗannan huɗu duk sun fitar da hadisansa. Zuhair bin Muawiya al-Jafi ya rawaito daga gare shi, Shuja bin al-Walid ya rawaito daga gare shi, Abdussalam bin Harb, Muhammad bin al-Ma'la, Ma'amar bin Sulaiman, Waki'u, Yahya bin Yahya al-Jafi duk sun rawaito daga gare shi. Ibn Mu'in ya ce sika ne, Abu Zur'a ya wasaka shi, Abu Dauda ya wasaka shi, Zahabi da Ibn Hajar sun wasaka shi, Ibn Hibban ya ambace shi cikin thiqat nashi, Abu Hatim ya ce game da shi salul hadis, ma'ana mai nagartaccen hadisi ne. Ka samu wannan cin Tahzibul Kamal na 3, shafi na 46, lamba na 2034 ko da 24. Al-Kashif na 1, shafi na 270 da 83, lamba na 1698. Tahzibut Tahzib na 3, shafi na 220, lamba na 200 2157. Taqribut Tahzib na 1, shafi na 267, lamba na 102, wajen harfin zai. Sai Al-Aswad bin Sa'id al-Hamadani, wanda Abu Dauda ya fitar daga gare shi a cikin sunan dinsa. Sannan Ziyad bin Haytham ya rawaito daga gare shi. Haka nan Ma'an bin Yazid, Abu Isra'il al-Mala'i ko kuma al-Mala'i, duk sun fitar daga gare shi. Ibn Hibban ya ambace shi cikin Thiqat, sannan ya yi takharijin sa a cikin sahihin sa. Sannan Hafiz Ibn Hajar ya faɗe shi a cikin At-Taqrib da cewa saduqi ne, mai gaskiya ne. Ibn Qattan ya ce game da shi majhulul hal, ba an jahilci halinsa ba, na ba a sani ba ko mummuna ne ko mai kyau ne. To shine Sheikhul Guraifi yake cewa hadha la yakhdush fi sihhatil i'timad alai. To ai ko wannan ba zai cutar ba wajen ingancin a dogara da hadisin sa, fa huwa lam yanfarid bihi, saboda bai kadaita da wannan hadisin ba, bal ruwaya bi turqin, ai hadisin an ruwaito shi ta wasu hanyoyin ba wannan ba ko. To sannan kuma hanyoyin daban-daban an samu mutaba'o'i daban-daban wanda yake ba hadisin sa ƙarfi da itibari, ta haka kauyi ne mu'tabari na kowa. Ka samu wayannan bayanai nasu a cikin Tahzibul Kamal na 1, shafi na 261, a lamba na 493. Tahzibul Tahzib na 1, shafi na 307, lamba na 549. Taqribut Tahzib na 1, shafi na 86, lamba na 571. Masdari na huɗu. Ɗan uwa za su ji muna yawaita kawo masdarori dalili saboda ana sani a tabbatar da cewa aqidan nan ta bayyanar Imam al-Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif da imani da gaibarsa Wato a cikin majinginan musulunci ne, majinginan musuluncin kuma na shi a kaɗai ba fahimtar shi ba ga yana fahimtar sunna. Mazaran hadisin imamai 12 na huɗu shine abin da ya fito a cikin Jami'ar Tirmidhi a cikin Kitabul Fitani, babu ma ja'a fil khulafa'i, babun abin da ya zo kan halifofi, hadisi mai lamba na 2222, shafin da ya zo a cikin Mawsu'atul Hadisi Sharif na cikin Kutubus Sitta, da aka same shi a 1875. Ya zo daga Jabir bin Samara yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi yakunu min ba'di 12 amira, a baya na amirai guda 12 za su kasance. Qala summa takallama bi shay'in lam afhamhu, ya ce sannan sai ya faɗi wata magana da ban fahimce ta ba. Fasaltu allazi yalini, sai na tambayi wanda yake kusa da ni. Fa qala, sai ya ce qala kulluhum min Quraish, ce dukkan su daga Quraish ne. Abu Isa Tirmidhi yana cewa hadha hadisun hasanun sahihun. Abu Isa Tirmidhi kenan ya ce wannan hadisi hasani ne, sahihi ne. Wa qad ruwiya min ghairihi min ghairi wajhin an Jabir bin Samara, an rawaito shi ba ta wannan fuskan ba daga Jabir bin Samara. Daga nan Tirmidhi ya zo da isnadin da wani isnadin na wannan hadisi kuma ya inganta shi. Sannan ya ce fa fil babi an Ibn Mas'ud, a wannan babin daga Ibn Mas'ud akwai shi, wa Abdullahi bin Amr, da Abdullahi dan Amr. To mazajin isnadin wannan hadisi akwai Abu Kuraib Muhammad bin Ala, wanda ya rasu a shekara ta 248 bayan hijira, wanda ke cikin daga cikin marwaita Bukhari da Muslim, da kuma daga cikin shehunan Bukhari da Muslim, su kuma ma'abuta sunan duka su rawaito hadisai daga gare shi. Bukhari da Muslim da ashabu sunan duka su rawaito daga gare shi, amma da wasu. Sannan jigajigan malaman jarhi da ta'adili sun wasaƙar da shi kuma sun yabe shi, kamar yadda za a iya ganin haka a cikin Tahzibul Kamal na 6, shafi na 466, lamba na 6120, Tazkiratul Huffaz na 2, shafi na 497, lamba na 512, Tahzibut Tahzib na 9, shafi na 333, lamba na 6495, Taqribut Tahzib na 2, shafi na 197, lamba na 601. A daga cikin sanadin hadisin nan wanda Tirmidhi ya fitar akwai Umar bin Ubayd At-Tanafisi, wanda ya rasa shekara ta 187 bayan hijira, wanda yake cikin marwaita Bukhari da Muslim, kuma ma'abuta suna suka fitar daga gare shi, kuma adadi mai yawa na daga hafizan hadisi manya suka rawaito daga gare shi, kuma Ahmad da Ibn Ma'in da Ibn Sa'ad suka wasaƙa shi, hakanan Darul Qutni ya wasaƙa shi, har ma Zahabi yake faɗa dangane da haƙƙinsa a cikin Tazkiratul Huffaz, yake ce al-Hafiz as-Siqa, yake cewa hafizi ne amintacce. Wa qala anhu Ibn Hajar fi Taqrib, Ibn Hajar a cikin Taqrib yake cewa saduqun. Ibn Hibban a cikin as-Siqat ya ambace shi a cikin amintattu. Ka yi samun haka a cikin Tahzibul Kamal na 6, shafi na 422, lamba na 6031, Tazkiratul Huffaz na 1, shafi na 333, lamba na 315, Tahzibut Tahzib na 7, shafi na 406, lamba na 5131, Taqribut Tahzib na 2, shafi na 60, lamba na 481 a wajen harafin ain. Akwai kuma daga cikin isnadojin Tirmidhi Simak bin Harb az-Zuhli al-Bakri, wanda ya rasa shekara ta 123. Magana ya gabace shi a isnadin hadisi na biyu daga cikin hadisan Sahih Muslim, sai a koma ƙara duba. Har ila yau masdari na biyar na wannan hadisi shine hadisin da Imam Ahmad bin Hanbal ya fitar a cikin Musnad ɗinsa.
Wanda hadisan da ya fitar dangane da 12n nan a wurare ne da yawa cikin Musnad. Shekul Guraifi yake cewa nuhawil an nu'alija sanadiyan ba'd hadhihi al-hadith, za mu yi bakin ƙoƙarin mu mu tantance ta fuskar isnadi wasu daga cikin wannan hadisi. Hadisi na ɗaya da ya kawo a cikin Musnad na ɗaya, shafi na 517, lamba na 3780, bugun Darar Kutubul Ilmiya a Beirut, daga Masruq ya ce kunna julusan inda Abdullahi ibn Mas'ud, mun kasance zaune wurin Abdullahi dan Mas'ud, wa yaqra'una al-Qur'an, yana karanta mana al-Qur'ani. Fa qala lahu rajul, sai wani mutum ya ce masa, ya Aba Abdurrahman, ya kai baban Abdurrahman, hal sa'altum ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi nawa ko kuma namu wa alihi wa sallam kam yamliku hadhihi al-umma min khalifa, cewa halifofi da ne za su shugabanci wannan al'umma? Fa qala Abdullahi ibn Mas'ud, ma sa'alani anha ahadun منذ قدمت العراق قبلك, cewa kafin kai babu wani wanda ya tambaye ni akan haka. Sun makala, sannan ce na'am, ya ce kware mun tambayi manzon Allah. Walaqad sa'alna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi fa qala 12, sai ce 12, ka iddatin nuqaba bani Isra'il, kaman adadin zababban banu Isra'ila. Sheikh Ahmad bin Muhammad Shakir wurin takharijojinsa ga hadisan Musnad a mujalladi na 5, shafi na 294, lamba na 3781, ya ta aqibi akan wannan hadisin da faɗin cewa isnaduhu sahihun, cewa isnadin wannan hadisi ingantacce ne. Ya kuma naƙasha da tattauna ƙoƙarin da wasu suka yi su raunana hadisin saboda wai samuwan wasu mutane da Ibn Sa'ad ya yi mulahaza a kansu. To don haka nan sai ya yi munakashar wannan ra'ayoyi, ya tabbatar a wurare da yawa sahatul i'timad ala hadisi, cewa ra'ayi jingina akan hadisinsa. Ka duba hawamish na hadisai mai lamba na 211 hamishi, da 2033 hamishi, da 3781 hamishi daga Musnad wanda aka buga Darul Ma'arif na Misra ta hakikin Ahmad Muhammad Shakir. To su wane ne suka fito da wannan, menene isnadin wannan hadisi na Musnad na Ahmad bin Hanbali? Akwai Hassan bin Musa al-Ashyab wanda ya rasu a shekara ta 209 bayan hijira, wanda ke cikin mazajen Bukhari da Muslim, kuma wanda ma'abuta sunan ɗin duka suka fitar daga gare shi, wanda Ahmad bin Hanbali ya rawaito daga gare shi, Hajjaj bin Sha'ir ya fitar da rawaito daga gare shi, ƴaƴan Abu Shayba sun rawaito, ƴaƴan bin Abu Shayba sun fito daga gare shi, Abu Khaythama ya rawaito daga gare shi, Yaqub bin Shayba shi ma rawaito daga gare shi da wasu. Ibn Mu'in ya wasaqa shi, Ibn Madini ya wasaqa shi, Ibn Sa'd ya wasaqa shi, Zahabi a cikin Al-Kashif da Ibn Hajar a cikin At-Taqrib duka sun wasaqa shi. Ahmad bin Hanbali wanda ya rawaito hadisin sa wannan babin yake cewa huwa min musabbiti ahli Baghdad, yana daga cikin tabbatattun mutanen Baghdad. A ilimin hadisin an ce tabbatacce, ma'ana yadda je kenan. Wa madahu akharun, haka nan wasu inji Abdullahi al-Ghuraifi sun yabe shi bayan wato waɗannan ɗin, akwai waɗanda kuma suka yabe shi. Zai samu wani a cikin Tahzibul Kamal na biyu, shafi na 168, lamba na 1261. Za a samu wani a cikin Tazkiratul Huffaz na ɗaya, shafi na 369, lamba na 364. Za a samu wani a cikin Al-Kashif na ɗaya, shafi na 182, lamba na 1076. Tahzibut Tahzib na biyu za a same shi shafi na 292, lamba na 1360. Taqribut Tahzib na ɗaya za a same shi shafi na 171, lamba na 323 a wajen harafin ha'i. Daga cikin isnadin Waɗanda Ahmad bin Hanbal ya rawaito na wannan hadisin akwai Hammad bin Zaid, wanda ake Ibn Dirham al-Azdi, wanda ya rasa shekara ta 199 bayan hijira, wanda yake daga cikin mazajen Bukhari da Muslim, wanda kuma sabu sunan duk sun fitar da hadisansa. Sannan adadi mai yawa na manyan hafizan hadisi kuma su rawaito daga gare shi. To sannan a jigajigan malaman jarhi da ta'adili sun wasaƙa shi, sun yi mishi yabo mai yawan gaske. Za ka ga haka a cikin Tahzibul Kamal na biyu, shafi na 274, lamba na 1466 da biyar. Tazkiratul Huffaz na ɗaya, shafi na 228, lamba na 212. Tahzibut Tahzib na uku, shafi na 9, lamba na 1573. Taqribut Tahzib na ɗaya, shafi na 197, lamba na 541 da za ka samu waɗannan. Hanya ta Mujalid bin Sa'ad bin Umair al-Hamadani, wanda saboda samuwar su ne wasu suka yi shakka kan wannan ruwa da muke zancenta. Yana ɗaya daga cikin mazajen Sahih Muslim, kuma mabuta sunan duk sun fitar daga gare shi. Wasu adadi na manyan hafizan hadisi irin su Ahmad bin Abi Usama bin Usama, Hammad bin Zaid, Sufyan al-Thawri, Sufyan bin Uyayna, Shu'ba bin Hajjaj, Abdullah bin Mubarak, Abdullah bin Numair, Yahya bin Sa'id al-Qattan da wasu duk sun rawaito daga gare shi. Sai dai malaman jarhi da ta'adili sun sassaba kalmomin su, sun sassaba kan jarhinsa ko ta'adilinsa, kan halinsa. Za ka yi samun wannan a cikin Tahzibul Kamal, mujalladi na 7, shafi na 35, lamba na 6372. Tahzibul Tahzib na 10, shafi na 35, lamba na 6780. Rijal Sahih Muslim wa hamishuhu na biyu, shafi na 279, lamba na 1691. Hamishin Tahzibul Kamal na 7, shafi na 35 zuwa 36 za ka samu wayannan bayanai. To ta'arudin da ke na maganganun malaman hadisi akan wannan hadisi din za a iya magance shi, in ji Sheikh Al-Guraifi, Sayyid Al-Guraifi, ta wannan hanyoyi din. Sheikh yake cewa Sayyid nuhawil an nu'alija mushkilat at-ta'arud, za mu yi ƙoƙarin magance matsalan karo da juna, wa tahdid al-mawqif min Mujalid bin Sa'id, da haddade matsayi dangane da Mujalid bin Sa'id ta hanyar nuqtoti masu zuwa. Nuqtatul ula, yumkin an nusannif al-kalimat ila thalathati fi'at. Za mu iya kasa zantuttukan da aka yi dangane da Mujalid zuwa kashi uku. Fi'a ta farko, kalmatul jarh gairar mu'allala, wato zantuttukan yabo wanda ba kawo dalili ba, ko kalmomin suka, afwan, wanda ba a kawo suka ba, ba a kawo dalili ba. Kamar Yahya ibn Sa'id ya kasance yana raunana shi, haka za a rawaito: kana Yahya ibn Sa'id da'ifa, kana Ibn Mahdi la yarwi anhu shay'a, Ibn Mahdi ba ya rawaito komai daga gare shi. Ahmad yake cewa laysa bi shay, shi ba bakin komai yake. Sannan Yahya ibn Ma'in wani ɗaya daga cikin kaulolin sa yake cewa la yuhtaju bi hadithihi, ba a kafa hujja da hadisinsa. Nasa'i yake cewa ɗaya daga cikin zantukansa laysa bil qawi, ba mai ƙarfi ba ne. Ibn Sa'ad ya ce kana da'ifan fil hadis, da'ifi ne a hadisi. Daraqutni ya ce laysa bi qawiyyin, ba qawi ba ne. To sai kuma kalmomin suka wanda suke illantarwa. Misali, Ibn Mahdi yake cewa hadisu Mu'alij inda al-ahdathi, hadisin Mujalid a wajen Ahdasu, abubuwan da suka faru. To akwai Yahya ibn Sa'id wa Abi Usama, duk sun ce in dai ta wannan fuska ne laysa bi shay'in. Sai dai hadisin Shu'ba da Hammad bin Zaid da Haishim da wasu daga magabata, ma'ana wasu suna ganin cewa ya canza hifzinsa a ƙarshen rayuwarsa. Ahmad ya ce ya kasance yana kyautatawa kuma yana yin tarif, kaga illa kenan, wato yana kawo wani a mahallin wani, shine ittirabi. Tirmidhi ya ce an raunana Mujalid, wasu daga cikin mabuta ilimi sun raunana shi saboda yawan galat, yawan kurakurai. To har ila yau an rawaito Tirmidhi yana cewa wa takallama ba'dhum fi Mujalid bin Sa'id, wasu daga cikin malamai sun yi magana akan Mujalid bin Sa'id min qibal hifzihi, dangane da abin da ya shafi haddansa. Za ka samu na cikin Aljami' lamba na 1172. Ibn Hibban yake cewa kana radi'ul hifz yuqallibu al-asanid, ya kasance mai mummunan hadda kuma yana jirkita isnadoji, wa yarfa'ul marasil, kuma yana daga marsalai, hadisin da bai mursali ne in wato ba daga shi zuwa ga wanda ya faɗe shi ba, to shi sai daga shi. Ƙarshe ce la yajuzul ihtijaju, ba za a iya kafa hujja da shi ba. Ibn Hajar ya ce laysa bil qawi wa qad taghayyara fi akhir umrihi, ai bai da ƙarfi saboda ƙarshen rayuwarsa ya sauya. Wannan shine ta'alilolin malaman da jarhin malamai tare da ambatan illoli da ambatan sabubba. Fi'a ta biyu kenan. Fi'a ta ƙarshe sunan da suka adalantar da shi. Bukhari da ya ce saduki ne, kamar da zo a shafi mujalladi na 10 shafi na 41. Nasa'i a ɗaya daga cikin ƙaulukansa banda wancan ya ce siqa ne, amintacce ne. Ibn Adi ya ce lahu an Sha'bi an Jabir a hadis saliha, abinda ya ruwaito yana da wasu hadisai da ya ruwaito daga Sha'bi daga Jabir, yana da hadisai masu kyau. Wa an gairi Jabir min sahaba hadis saliha, daga wasu Jabir daga sahabbai yana da wasu hadisai ingantattu. Wa amatu ma yarwihi gair mahfuz, dukkan abin da yake ruwaitowa ba abin haddacewa ba ne. Qala Yaqub bin Sufyan, Yaqub dan Sufyan yana cewa takallama nas fihi wa huwa saduq, mutane sun yi magana a kansa amma amintacce ne, mai gaskiya ne. Faqad takallama nasu a wani zancen kuma fihi, har ila yau Yaqub bin Sulaiman bin Sufyan a wani zancen shi ya ce mutane sun yi magana a kansa, khasatan Yahya bin Sa'id, musamman Yahya bin Sa'id wa huwa thiqa, alhali shi thiqa ne, amintacce ne. Al-Ma'rifatu wat Tarikh cikin wannan littafi mujalladi na 2 shafi na 100 zaka samu wannan magana ta Yaqub bin Sufyan. Muhammad bin Musanna yana cewa yutabar hadisuhu li sidqihi, ana ɗaukan hadisinsa saboda gaskiyansa. Ijli yake jaizul hadisi hasanul hadis, hadisin sa halattacce ne ko mai kyawun hadisi ne. Abbas Dauri yana cewa daga Yahya ibn Ma'in siqa, amintacce ne, a cikin tarihinsa mujallaci na 2 shafi na 549. Mujalid da Lais, har ila yau Abbas Ad-Dauri yana cewa Mujalid da Lais da Hajjaj sawa, duk ɗaya suke. Idan aka ɗauki kuma Lais da Hajjaj za a ji yabo ne yake musu shi. To Ali bin Madini yana faɗin Mujalid fauqa Ash'as bin Suwar. To ai Mujalid duk da abin da suke faɗa gare shi ya fi Ash'as bin Qais. Wa fauqa Ajlahul Kandi, ya fi kuma Ajlahul Kandi. Zahabi a cikin Mizan al-I'tidal ya ce mashhuri ne, mashhur sahibu hadisin alalinin fihi, tare da sassauci a kan lamarin ma'ana wasu mutane suna ganin bai da nauyi da yawa. Mujalladi na 3 cikin Mizan al-I'tidal lamba na da 770 ko kuma 770. To wannan nukta ta ɗaya kenan, wato karkasa yabo da suka na wannan marwaicin. Akwai masu yabo, akwai kuma masu suka.
Sannan masu suka sun kasu kashi biyu: akwai masu ambatan sababin suka, akwai wanda ba su ambatan sababin suka. To idan muka ɗauki nukta ta biyu, zama mun ce za mu karkasa shi zuwa nuktodi. Yana cewa Sheikhul Guraifi ya Sayyidul Guraifi fi dawil qira'atil kalimat lil kalimat, a bisa hasken karanta waɗannan kalmomi da bibiyar su, hasab nuqtatul ula, daidai da nukta ta farko wadda take faɗan raunatawa ba tare da illa, ambatan illa ba. Yumkin hamlul kalimat ghayr al-mu'allala ala al-kalimat al-mu'allala, za a iya ɗaukan kalmomin da ba a kawo sababban da yasa aka jarraha shi ba akan asasin kalmomin da aka kawo sababban raunata shi, wato kenan zaka iya imagine din suka hada su. Fahimta ji min zalika, za a fitar da natija kan anna tahaffuz fi qabul ahadith Mujalid, cewa ɗari-ɗari da karɓan hadisan Mujalid nashi'un min taghayyurihi fi akhir umrihi, ya samu asali ne daga sauyawansa a ƙarshen rayuwarsa, wa min su'i hifzihi, da kuma mummunan haddansa, wato yanda haddansa ta gurɓace. Wa khassatan anna al-jarha ghayr al-mu'allal laysa maqbulan, musamman ganin cewa jarhin da ba kawo illa ba kawo sababin sa ba, ba karbabbe ba ne, kamar taqarrar inda al-a'imma, kamar yadda ya tabbata wurin daga limamai, daga manyan malamai min huffaz hadisi, daga hafizan hasidi wa nuqadihi, da masu naqadin hadisi, sun bari cewa idan aka yi jarhi babu illa, babu sababi, ba karbabbe ba ne. Kenan dole zai samu ɗauki ɗa'ifa ta farko mai majin ɗinta da ɗa'ifa ta biyu, wato jarraha Mujalid da wasu malamai suka yi wannan ɗa'ifa ta farko da muka kawo, dole mu kalle ta a hasken ɗa'ifa ta biyu wanda suka kawo illa da sababa. Wannan sababin kuma su ne waɗannan. To fa kullama fa kalimatul fi'atul ula, kenan kalmomin fi'a ta farko wanda babu illatarwa, babu kawo illa sababi, imma an tasqut, ko dai a yadda zancen gaba ɗaya, wa imma an tuhumar ala kalimatul fi'atis saniya, ko kuma a fassara ta akan hasken ɓangare na biyu wanda ya fi daidai. Wannan nukta ta biyu kenan. Nukta ta uku, wa idza tamanna natija, idan muka dogara da wannan natija da muka isa daidai da gurgurdan nukta ta biyu, fa inna taghayyura wa su' al-hifz, kenan zai zama to canzawa da munin hadda la shakkala amilan salbiyan, ba ya shakkala sababi mare kyau fi itimad al-hadisi inda hadha al-insan, wurin jingina da hadisin wannan mutum au zaka ko wancan, ma damar rawi anhu min al-asbat al-kibar, matuƙar waɗanda suka rawaito, wanda ya rawaito daga gare shi yana ɗaya daga cikin tabbatattun manya da aka san su. Idan aka ga cewa ko da mummunan haddansa ko da sauyawar lamarinsa, a daidai lokacin kuma wani daga cikin tabbatattu manya ya rawaito daga gare shi, to ya isa a karɓi hadisinsa. Kenan ruwayar waɗannan hafizan tabbatattu a kashi na uku kenan, to yana haifar da sakankancewar zuciya da samun siƙa akan mene, akan wayannan ruwayoyi din. To idan muka ɗauki sunayen wayanda suka ruwaito daga Mujalid, za mu samu irin su Sufyan al-Thawri, Sufyan bin Uyayna, Shu'bah bin al-Hajjaj, za mu samu Hammad bin Usama, Hammad bin Zaid, Abdullah bin Mubarak, Abdullah bin Numayr da wasu su, za mu samu waɗannan. To nukta ta huɗu, idan ba muka sallama muka yadda da cewa wannan hali yana tasiri, wannan sababi yana tasiri ta yadda zai iya haifar da tahaffuzi, kiyayewa da kamewa, da tawakkufi, da tsayawa da akatawa wurin karɓan dukkan abin da Mujalid ya rawaito, to ba kuma za mu samu dalili akan rashin an san wannan hadisin particularly ba. Saboda mene? Saboda sababba guda biyu. Na ɗaya, wanda ya ruwaito wannan hadisi daga gare shi, daga Mujalid, shine wane? Shine Hammad bin Zaid. To shi kuma wannan ba cikin ahdas, kamar yadda Ibn Mahdi yake cewa wanda ba a dogara da hadisansu daga Mujahid ba cikin su, saboda Waɗanda suke ruwaitowa ne a ƙarshen rayuwarsa, ma'ana bayan sauyawarsa, su ne a hadas ɗin da Ibn Mahdi yake faɗa. Kaga kenan shi Hammad bin Zaid yana cikin ƙudama, magabatan da suka ruwaito daga gare shi kafin ya sauya, kafin haddata shi ta sauya. To idan akwai wannan, zai zama to kenan ashe ko za a karɓan hadisansa, wannan na cikin wanda za a karɓa, saboda ba sa cikin wayanda aka ruwaito daga gare shi a lokacin da ya sauya, a lokacin da haddasa ta lalace. Sababi na biyu, Mujalid kuma bai takaita da wannan hadisin ba. Akwai wasu waɗanda suka rawaito shi ko mazmuninsa ko kuma ma lafazinsa, kamar yadda shi Sayyid Gurafi yake faɗa, kama duwinat zalika masadirul hadis, ko kama dawwana zalika masadirul hadis, kamar yadda masdarorin hadisai mu'tamadai suka dawwana haka bi durqin sahihatin muta'addida, da hanyoyi ingantattu masu yawa, kama huwa wadihun min khilali siyaqat al-bahth, kamar yadda yake bayyane a lokacin da aka bibiyi bahasi za a tarar da haka din. Wa kad akanna miraran, kuma ba ɗaya ba ba biyu ba, mun tabbatar hasaba ma ta qarara an al'a'immati, daidai gwargwadon yadda imaman hadisai, hafizai na hadisai da na masu naƙadin hadisai suka tabbatar, anna wujudal mutaba'at wa shawahid, cewa samun irin haka shaidu kenan da kuma wasu hadisan a bibiye su da wasu, ko da ana da mulahaza kan wani mai ruwaya, idan wani mai ruwayan kuma ya biyo irin wannan hadisin da irin wannan hadisin amma ta hanyar wasu mutane, to shaida ne wannan duka. To dal hadisa yana baiwa hadisi mene, hatta law kana da'ifan, ko da ko hadisi da'ifi ne, na bashi kuwa da itibari. Kenan ko da mun ɗauka cewa Mujalid yana da matsala a nan, to ai kasancewa wasu sun ruwaito da disam lafazi ko ma da irin lafazin sa, to ai ya ba mu hadisin da shi ya ruwaito din kuwa da itibari albarkacin ruwaitowan wasu wanda ba shi ba. To sai kuma mene, sai kuma Sha'abi Amir bin Sharahil al-Hamadani, wanda shi ma yana cikin mazajen da aka rawaito wannan hadisi daga gare shi ta hanyar Ahmad, wanda ya rasa shekara ta 101 bayan hijira, wanda magana ya gabata a wajen isnadi na uku na hadisan Muslim. Sai Masruq bin al-Ajda Abu Aisha al-Faqih, wanda ya rasa shekara ta 63 bayan hijira, da ke ɗaya daga cikin mazajen Bukhari da Muslim, wanda ma abuta sunan duka suka rawaito daga gare shi, wanda Abu Wa'il ya rawaito daga gare shi, Abu Duha ya rawaito daga gare shi, Sha'abi ya rawaito daga gare shi, Ibrahim an-Nakhai ya rawaito daga gare shi, Abu Ishaq as-Subai ya rawaito daga gare shi, haka wasu ma. Sannan kuma malaman jigajigan limaman jarhi da ta'adili suka gaskata shi, suka amintar da shi, suka yabe shi, kamar yadda za ga haka a cikin Tahzibul Kamal na 7 a shafi na 85, lamba na 6494, Tazkiratul Huffaz na 1, shafi na 49, lamba na 26, Tahzibut Tahzib na 10, shafi na 100, lamba na 6911, Taqribut Tahzib na 2, shafi na 242, lamba na 1055. Hadisi na 1 na Musnad kenan da halayensa. Hadisi na biyu da ya fito daga Musnad bin Ahmad al-Hanbali shine wanda ya zo a mujalladi na 5 na Musnad, shafi na 109, lamba na 20,884, bugun Darul Kutubul Ilmiya Beirut, wanda yake cewa haddasana Simak qala sami'tu Jabir bin Samara yaqul sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi yaqul la yazalu al-islamu azizan ila 12 khalifa. Musulunci ba zai gushe ba yana madaukaci har zuwa khalifofi 12. Fa qala kalimatan khafiyatan lam afhamha, sannan sai faɗo wata kalma boyayya da ban gane ta ba. Qultu li abi ma qala, na ce ma babana me ya ce? Qala qala, sai ya ce cewa yi kulluhum min Quraish, dukkan su Qurayshawa ne. To wannan hadisin irin lafazin shi ya zo, amma ta fuskan Ahmad bin Hanbali ga mazajen isnadin Ahmadu akwai Bahar bin As'ad Al-Ammiya, wanda ya rasa shekara ta 197, wanda ke daga cikin mazajen Bukhari da Muslim, wanda ashabu sunan gaba ɗaya guda hudun nan suka fitar daga gare shi, wanda Ahmad Hanbali ya rawaito daga gare shi, Abdurrahman bin Bishr ya rawaito daga gare shi, Bandar ya rawaito daga gare shi, Ibn Khallad ya rawaito daga gare shi, haka wasu. Kuma limaman jarhi da ta'adili sun wasaƙa shi, sun yabe shi, kamar yadda ya zo a cikin Tahzibul Kamal na 1, shafi na 381, lamba na 860, 761. Ya zo a cikin Tazkiratul Huffaz na 1, shafi na 341, lamba na 324. Haka ya zo a cikin Tahzibut Tahzib na 1, shafi na 456, lamba na 826. Taqribut Tahzib na 1, shafi na 109, lamba na 149 a harafin ba'i. Haka nan wannan hadisi na biyu a cikin isnadin shi akwai Hammad bin Salma bin Dinar al-Basri, ya rasa shekara hijira ta 167. Magana ta gabata a kan shi a isnadin, a wajen ambatan isnadin hadisi na biyu daga hadisan Sahih Muslim. To sai Simak bin Harb, shi ma magana ta gabata a gare shi a wajen ambatan isnadin hadisi na biyu na hadisan Sahih Muslim. To sai hadisi na uku daga cikin Musnad, wanda ya zo a mujalladi na 5, shafi na 111, hadisi na 20,904, bugun Darul Kutubul Ilmiya na Beirut, daga Jabir bin Samara yana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul aw qala, ko kuma ya ce a wata ruwayan qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yakunu ba'di 12 khalifa kulluhum min Quraysh. A bana halifofi 12 za su kasance kuma dukkan su daga Qurayshawa. To don ka ɗauki rijalul isnad, mazajen isnadin wannan hadisi, zaka samu Hashim bin Al-Qasim bin Muslim Abu Nadar Al-Baghdadi, wanda ya rasu a shekarar hijira ta 207, wanda ke cikin mazajen Bukhari, kuma ma rubuta sunan guda hudun nan duk sun fitar daga gare shi. Sannan waɗanda suka rawaito daga gare shi akwai manyan manya daga hafizan hadisai, sannan kuma manyan limaman jarhi da ta'adili sun wasaƙa shi, sun kuma yabe shi, kamar yadda zuwa cikin Tahzibul Kamal na 7, shafi na 385, lamba na 8135, Tazkiratul Huffaz na 1, shafi na 359, lamba na 350. Hakanan akwai a cikin Tahzibut Tahzib na 11, shafi na 18, lamba na 7575, da Taqribut Tahzib na 2, shafi na 314, lamba na 29 a harafin ha'i. Akwai Zuhair bin Muawiya Abu Khaisama al-Ju'fi, wanda ya rasa shekarar hijira ta 173. Magana ta gabata kan shi, isnadi na biyu na hadisan Sunan Abi Dauda. Sai Ziyad bin Khaisam al-Ju'fi al-Kufi, wanda ke cikin mazajen Muslim, kuma ma abuta sunan al-arba'a duk sun fitar daga gare shi. Abu Haitham Zuhair bin Muawiya ya fitar daga gare, ya rawaito daga gare shi. Shuja bin Walid, Abdussalam bin Harb, Ma'mar bin Sulaiman da wasu duk sun rawaito daga gare shi. Ibn Ma'in ya wasaƙa shi, Abu Zur'a ya wasaƙa shi, haka Abu Dauda shi ma ya wasaƙa shi, Zahabi ya faɗa cikin Al-Kashif ya faɗi wasaƙa shi. Haka nan Ibn Hajar cikin At-Taqrib ya ambaci wasaƙa shi, Ibn Hibban ya ambace shi a cikin wasu amintattu cikin Kitabus Siqat. Abu Hatim ya faɗa dangane da shi cewa mene, cewa salihul hadis, wato hadisin sa nagartacce ne. Ka duba Tahzibul Kamal na 3, shafi na 46, lamba na 2024. Ka duba Al-Kashif na 1, Shafi na 283, lamba na 1698. Ka duba Tahzib Tahzib na uku, shafi na 320, a lamba na 2157. Ka duba Taqrib Tahzib na ɗaya, shafi na 267, lamba na 102 wajen harafin za'i. Akwai Al-Aswad daga cikin isnadodin wannan hadisi, Al-Aswad bin Sa'id al-Hamadani, wanda aka yi maganarsa a cikin mazajen hadisi na biyu daga hadisan Sunan Abi Dauda, sai a duba kuma a duba. To haka nan akwai hadisi na huɗu da Imam Ahmad ya kawo a cikin musnadinsa, mujalladi na 5, shafi na 113, shine hadisi mai lamba na 20923, bugun Darul Kutubul Ilmiya na Beirut, daga Amir ya ce haddasani Jabir bin Samara As-Sawa'i qala, ya ce khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi, manzo Allah Mas'ud ba, fa qala, ya ce inna hadha ad-din la yazalu azizan, sha lalle wannan addinin ba zai gushe ba yana mabuwayi, la isnai ashara khalifa, har zuwa khalifofi 12. Qala, ya ce thumma takallama bi kalimatin lam afhamha, sannan ya faɗi wata kalma da ban gane ta ba. Wadda jannas, mutane suka taga murya suka kururuwa. Fa qultu la abi, na ce babana, ma qala, me ya ce? Qala, ya ce kulluhum min Quraish. To rijalul isnad, su ne suka fito a isnadin wannan hadisi na huɗu wanda Imam Ahmad ya kawo? Akwai Abdus Samad bin Abdul Warith bin Sa'id Abu Sahal al-Basri, wanda ya rasu a shekarar hijira ta 207. Yana cikin mazajen Bukhari da Muslim a cikin sahihain din. Sannan ma'abuta sunan guda huɗu duka sun fitar daga gare shi. Sannan ɗansa Abdul Warith ya rawaito daga gare shi, Ahmad bin Hanbal ya rawaito daga gare shi, Abu Khaythama Zuhair bin Harb ya rawaito daga gare shi, Ali al-Madini ya rawaito daga gare shi. Haka nan a Ad-Duhli ko Az-Zuhli ya rawaito daga gare shi, Yahya ibn Ma'in da wasu da su rawaito daga gare shi. Abu Hatim ya ce saduqun salil hadis, saduqi ne kuma mai gaskiya ne, kuma hadisin shi na da nagarta. Ibn Hibban ya ambace shi cikin amintattu a cikin Kitabus Siqat. Ibn Hajar, Ibn Sa'ad ya fara cikin tabaqatinsa ya ce siqatun insha Allah, amintacce ne da yaddan Allah. Hakim ya ce siqatun ma'amun, amintacce ne abun amincewa. Ibn Qani ya ce siqatun yukhti, amintacce ne amma yana kuskure. Ibn Numair ya wasaqa shi. Ibn al-Madini ya ce sabatun fi Shu'ba, tabbatacce ne abin da ya rawaito daga Shu'ba. Zahabi a cikin Tazkiratul Huffaz ya ce al-Hafiz al-Hujja, hafizi ne kuma da hujja ne. Ibn Hajar a cikin Taqrib ya ce saduqun sabatun fi Shu'ba, mai gaskiya ne kuma tabbatacce ne abin da ya rawaito daga Shu'ba. Za ka samu wannan a cikin Tahzibul Kamal na huɗu, shafi na 509, lamba na 4019, Tazkiratul Huffaz na ɗaya, shafi na 344, lamba na 328, Tahzibul Tahzib na shida, shafi na 288, lamba na 4231, Taqribut Tahzib na ɗaya, shafi na 507, lamba na 1202 wajen harafin aini. Sai Abdul Warith ibn Sa'id bin Zakwan, wanda yake cikin mazajen Bukhari da Muslim, wanda ma'abuta sunan da suka fitar daga gare shi. Sannan wani adadi mai yawa na manyan hafizai suka rawaito daga gare shi. Sannan jigajigai da limaman jarhi da ta'adili suka yabe shi, suka kuma saka shi, kamar yadda bayanansa suka zo a cikin Tahzibul Kamal na biyar, shafi na 13, lamba na 4182 zuwa da uku, Tazkiratul Huffaz mujalladi na ɗaya, shafi na 257, lamba na 243, Tahzibut Tahzib na shida, shafi na 386, lamba na 4402, Taqribut Tahzib na ɗaya, Shafi na 527, lamba na 1394. Daga cikin wanda suka rawaito cikin isnadin wannan hadisi na huɗu na Musnad bin Ahmad akwai Dawud bin Abi Hind, wanda magana akan shi ta gabata wurin isnadin hadisi na uku daga hadisan Sahih Muslim. Hakanan a cikin isnadin akwai Amir bin Sharahil Sha'bi, wanda ya rasu a shekara ta 106, wanda magana ta gudana a kansa a wajen isnadin hadisi na uku na hadisan Sahih Muslim. Hadisi na biyar har ila yau wanda Imam Ahmad ibn Hanbal ya kawo, wato daga cikin jerin hadisin imamai 12, za a same shi a mujalladi na 5, shafi na 114, lamba na 20,936, bugun Darar Kutubul Arabiyya bi Beirut, daga Jabir bin Samara ya ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi yaqulu yakunu ba'di 12 amiran, bayana amirai 12 za su kasance. Thumma la adari ma qala ba'da zalik. Mai ruwaya ya ci gaba da cewa sannan ban san me manzon Allah ya ce haka bayan nan ba. Fasa'altul qauma, sai na tambayi mutanen, faqalu, sai suka ce qala, ya ce kulluhum min Quraish, dukkan su daga Qurayshawa ne. To dan zaka kuma mazajen isnadin wannan hadisin zaka tarar da Hassan bin Musa al-Ashab, wanda ya rasu a shekarar hijira ta 209, magana ta gabata akan shi a isnadin hadisi na ɗaya daga hadisan Sahih Muslim. A wannan babin akwai Zuhair bin Muawiya bin Abi Haytham al-Ju'fi, wanda ya rasu a shekara ta 173, magana akan shi ya gabata a isnadin hadisi na biyu, isnadi na biyu na hadisi na biyu daga hadisan Sunan Abi Dauda. Sai Simak bin Harb al-Dhuhli al-Bakri, wanda ya rasu a shekara ta 123, magana ta gabata akan shi a isnadin hadisi na biyu daga hadisan Sahih Muslim. To sai hadisi na shida wanda Imam Ahmad ya kawo a cikin Musnad na 5, shafi na 117, lamba na 20,977, bugun Darul Kutubul Ilmiya na Beirut, daga Jabir bin Samura yana cewa ji'tu ana wa abi ila nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa huwa yaqul, yace na zo ni da babana zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, alhali yana cewa la yazalu hadha al-amru salihan, wannan lamari ba zai gushe ba yana nagartacce, hatta ya kula 12 amiran, har sai amirai 12 sun gabata. Thumma qala kalimatan lam afhamha, sannan ya faɗi wata kalma da ban gane ta ba. Fa qultu li abi, na ce babana ma qala, me yace? Qala kulluhum min Quraish, yace cewa dukkan su suna daga Quraishawa, dukkan su suna daga Quraishawa. To in zaka ɗauki mazajen isnadin wannan hadisi za ka ga Abdurrahman bin Mahdi bin Hassan al-Lu'lu'i, wanda ya rasu a shekara ta 198, wanda ke daga cikin mazajen Sahih Bukhari da Sahih Muslim, wanda kuma marubuta sunan a guda huɗu ɗin nan da sun fitar daga gare shi, wanda wasu jama'a da yawa daga manyan hafizai suka rawaito daga gare shi, kuma malaman jarhi da ta'adili suka wasaƙa shi, suka yi mashi yabo mai yawa, kamar yadda ya zo a cikin Tahzibul Kamal na 4, shafi na 476, lamba na 3957, Tazkiratul Huffaz na 1, shafi na 329, lamba na 313, Tahzibut Tahzib na 6, shafi na 247, lamba na 4161, Taqribut Tahzib na 1, shafi na 499, lamba na 1126, babin ain. Akwai Safiyan bin Sa'id Sauri, Safiyan Sauri, wanda yake daga cikin mazajen Sahih Bukhari da Muslim, wanda ma abuta sunan ɗin nan huɗu da sun fitar daga gare shi, manyan hafizai sun rawaito daga gare shi, sannan kuma malaman jarhi da ta'adili sun wasaka shi, sun yi masa yabo mai yawan gaske, da kamar yadda hakan ya zo a cikin Tahzibul Kamal na 3, shafi na 317, lamba na 2391, Tazkiratul Huffaz na 1, Shafi na 203, lamba na 198, Tahzib Tahzib na 4, shafi na 101, lamba na 2538, Taqrib Tahzib ta 1, shafi na 311, lamba na 312, wajen harafin C ne, wajen harafin sun kenan ko. Har ila yau akwai mutane, akwai irin su Abdulmalik bin Umair bin Suwaid al-Qurashi, wanda magana ya gabata gare shi a wajen ambaton mazajen hadisin a isnadin hadisi na Sahih al-Bukhari. To zan taƙaice saboda irin haka ya ambaci fuskokin hadisi na bakwai wanda Imam Ahmad ya kawo da mazajen isnadinsa irin su Sufyan bin Uyayna da abinda malamai suka faɗa a gare shi, irin su Abdul Malik bin Umair, dama bayanin sa ya gabata a wajen bayanin isnadin hadisin Bukhari. To haka nan ya ambaci hadisi na takwas a musnadi na 5, shafi na 120, a lamba na 20992, wanda Sha'abi ya rawaito. To akwai daga cikin isnadin wannan hadisi irin su Abdullahi bin Ahmad bin Hanbali, wanda ya rasa shekara ta 290, da abinda wanda suka yabe shi da inda za a samu yaban nasa, irin su Ubaidullahi bin Umar al-Qawariri, kasancewar shehun Bukhari da Muslim da kuma inda suka rawaito daga gare shi, inda za a samu yaban ɗan Sulaim bin Akhdar al-Basri, da wanda ya rasa shekara ta 180, a matsayinsa hadisi, yabansa ga malaman naƙadi na hadisi, inda za a samu haka. Abdullahi bin Aun, wanda maganarsa ya gabata a wajen hadisi na huɗu na hadisin Sahih Muslim. To haka nan akwai Sha'abi Amir bin Sharahil, wanda shi ma bayani ya gabata gare shi a isnadin hadisi na uku daga hadisin Sahih Muslim. To sai kawo mulahaza, ya ce ba zai iya kawo dukkan wayannan hadisan fuskokin da Ahmad bin Hanbal ya rawaito hadisin imamai 12 ba da halifofi 12 ba. Yana cewa lam nahawla an nastawiba jami'a ma awradahu Ahmad bin Hanbal fi musnadihi, ba za mu iya duka jero duk abin da Ahmad bin Hanbal ya kawo cikin musnad nasa na daga hadisan wannan sha'anin ba. Idan mai karatu yana son ya samu ƙarin bayani, yana iya yin muraja'a kan musnad Darul Kutub, bugun Darul Kutub al-Ilmiya, mujalladi na 1, shafi na 517, lamba na 3780, mujalladi na 5, shafi na 103, lamba na 20833, mujalladi na 5, shafi na 104, lamba na 20842, mujalladi na 5, shafi na 105, lamba na 20845, mujalladi na 5, shafi na 105, lamba na 20850, mujalladi na 5, shafi na 106, mujalladi lamba na 20859, mujalladi na 5, shafi na 109, lamban hadisi na 20882, mujalladi na 5, shafi na 109, lamban hadisi na 20884, mujalladi na 5, shafi na 109, lambar hadisi na 20887, mujalladi na 5, shafi na 111, lambar hadisi na 20904, mujalladi na 5, shafi na 111, lambar hadisi na 20906, mujalladi na 5, shafi na 112, lambar hadisi na 20916, mujalladi na 5, shafi na 113, lambar hadisi na 20923, mujalladi na 5, shafi na 113, lambar hadisi na 20924, mujalladi na 5, shafi na dukka mujalladi na 5. In kana son ka kawo su a shafuka da wurare da dama.
Sannan wannan hadisi ba kawai ta wannan hanya ba wanda ina sani, kuma ni ma an ɗauki takaitawa kamar yadda ya takaito mana zancen Ahmad bin Hanbali, ni ma an takaito mana zancen hadisin imamai 12. Ya kawo masdari na shida. Masdarin Ahmad bin Hanbali masdari na biyar ne ga hanyoyin sanan masu yawa. Masdari na shida akwai Musnad Abi Awana, wanda ya rasu a shekara ta 316 bayan hijira. Za a samu a mujalladi na huɗu a shafi na 399, taba'ar Haidar Abad, wanda yake cewa manzon Allah ya ce la yazalu hadha ad-din qa'iman hatta yakuna isna ashar khalifa. Wannan hadisi ba zai gushe ba, yana tsaye yana kafe a kafafuwansa har sai an yi halifofi 12. To akwai masdari na bakwai wanda ya zo daga al-Ibanatu na Ibn Battah al-Ukbari al-Hanbali, wanda ya rasa shekara ta 387. Nawawi ne ya ciro daga gare shi a cikin Kashful Astar a fasali na 1 shafi na 99, daga Anas qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi la yazalu hadha ad-din qa'iman ila 12 min Quraish. Wannan al'amari ba zai gushe ba, yana tsaye har sai halifofi 12 sun gabata daga Quraish. Fa idza madaw, idan suka tafi suka wuce, sahatul ardu bi ahliha, sai ƙasa ta shafe, ma'ana majat, sai ƙasa a shafe ta da mutananta. Masdari na takwas na Mu'jamul Kabir na Tabarani, wanda ya rasu a shekara ta 360, bugu na biyu, Daru Ihya Turasul Arabi, wanda Tabarani a cikin Mu'jamul Kabir ya fitar da hadisan imamai 12 da hanyoyi da dama. Shi Sayyidul Guraifi ya kawo su ɗa'ifa nashi ba tare da mulahaza akan mu'ajalar sanadi ba, kawai dai kira'a ce irin wanda ta gabata. Idan aka kalli irin kira'a din su za a iya. Akwai hadisin da ya zo a Mu'jamul Kabir, mujalladi na biyu, shafi na 155, lamba na 1791, daga Jabir bin Samura yake ce na ji manzon Allah yana cewa la yazalu hadha ad-dinu azizan mani'an ila 12 khalifa. To sai kuma aka ƙara da abin da ya gabata. To sannan hadisi na biyu, Mu'jamul Kabir a mujalladi na biyu, shafi na 195, a lamba na 1792, daga Shabi daga Jabir, a ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la yazalu al-islamu azizan mani'an ila 12 khalifa. Akwai hadisi na uku a cikin Mu'jamul Kabir, juz'i na biyu, shafi na 166, hadisi mai lamba na 1794, daga Shabi daga Jabir daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa kun la hadhihi al-umma 12 qayyiman, wato zai kasance a cikin wannan al'umma masu sha'ido guda 12, la yadurruhum man khadalahum, dan wani ya basu wannan ba zai cutar da su ba. Kuma hamasa Rasulullah lamma asma'a, sannan manzon Allah ya furta wata magana da manjima na cewa babana mai ce kullum min Quraysh. Hadisi na huɗu wanda Tabarani ya kawo shi ne a cikin Mu'jamul Kabir na biyu, shafi na 166, lamba na 1795, shi ma daga Sha'abi, cewa ya shiga tare da baban shi zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya ji shi yana cewa, ko da yake bai faɗi da babansa ba, cewa ta ranar manzon Allah ya taɓa mana huɗuba, na ji shi yana cewa lan yazal hadha ad-din azizan mani'an zahiran ala man nawa'ahu. Wannan addini ba zai gushe ba, yana mabuwayi kuma yana kafe kuma yana fin ƙarfin wanda ya guje shi, hatta ya mulku suna ashara, har sai halifofi 12 sun shugabance shi kullum zuwa ƙarshe. To sannan sauran maganganu suka zo. Haka nan a cikin Mu'jamul Kabir akwai fuska ta biyar da ya kawo wannan ruwaya din a mujalladi na biyu, shafi na 196, lamba na 1796, shi ba daga Sha'abi daga Jabir ya ce na ji manzo Allah yana faɗi a hajjin bankwana, la yazal hadha al-amru zahiran, wannan al'amari na halifanci ba zai gushe ba, yana buwaye, alaman nawa ahu, akan duk wanda ya nisance shi, la yadurruhu mukhalifun, wanda ya saba masa ba zai cutar da shi ba, wala mufariqun, balle wanda ya yaba shi, hatta Yamdi 12 khalifatin min Quraish, har sai khalifofi 12 sun wuce daga Qurayshawa. Akwai hadisi na shida da ya zo a cikin Mu'jamul Kabir din na Dabarani, mujalladi na 2, shafi na 196, lamba na 1797, daga Shabi shi ma yake cewa na kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai na ji yana cewa la yazalu amru hadhihi al-umma zahiran hatta yaquma 12 khalifa. Al'amarin wannan al'umma ba zai gushe ba yana buwaye har sai halifofi 12 sun gabata. Ya faɗi wata kalma da ban ji ta ba, babana na kusa da ni a mazauni, na tambaye shi me ya ce, ce kullum min Quraysh. Hadisi na bakwai da Tabarani ya fitar yana na cikin Mu'jamul Kabir, ta yi zama mujalladi na 2, shafi na 196 da shafi na 197, lamba na 1798, daga Sha'abi daga Jabiru ya ce intahaitu ila Rasulullah, ila Nabi sallallahu alaihi wa sallam ma abi, na tafi wurin manzo Allah tare da babana. Fa qala Rasulullah, sai manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wa alihi, la yazalu hadhihi al-umma, la yazalu hadhihi al-umma, la tazalu, amma na kana la yazalu hadhihi al-ummati mustaqimun amraha, wannan al'umma lamarin ta ba zai gushe ba yana daidaice, hatta ya kuna 12 khalifa, har sai halifofi 12 sun gabata. Sannan faɗo kalma da ban ji ba zuwa ƙarshe. Hadisi na takwas na cikin Mu'jami shine a Mu'jamul Kabir na 2, shafi na 197, lamba na 1799, daga Sha'abi daga Jabir yana cewa tare da babana na je masallaci, alhali manzon Allah yana khutba, sai na ji shi yana cewa ya kuna min ba'di 12 khalifa. Sannan sai ya kaza da sautinsa, ban san me ya ce ba, na ce ma babana me ya ce, ce kulluhum min Quraish. To akwai hadisi na tara da Mu'jam ya kawo a mujalladi na 2, shafi na 197, lamba na 1801, daga Amir daga babansa sun ce mun ji Jabir bin Samura yana cewa mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi, mun kasance wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi, yana cewa la yazalu hadha al-amru qa'iman hatta yamdi 12 amirun. To har zuwa ƙarshen abin da ya faɗa. Hadisi na 10 a Mu'jamul Kabir na 2, shafi na 199, hadisi na 1809, daga Amir bin Sa'ad daga Jabir bin Samra, shi ma irin wancan. Hadisi na 11 a cikin Mu'jamul Awsat na 1, shafi na 474, hadisi na 763, ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la yazalu al-islamu zahiran, musulunci bai gushe ba yana buwaye, hatta ya kuna 12 amiran aw khalifatan, har sai amiri 12 ko khalifofi 12 sun wuce, kullum min Quraysh, dukkan su daga Qurayshawa. To mazari na tara shine wanda ya zo a cikin Musnad na ɗaya lissi, wanda dole zan ajiye a nan har sai a mako mai zuwa insha Allahu, ko kuma zama na gaba insha Allah zan tashi a shafi na 100 na wannan littafi. Kuma masdari na tara na Musnad na Tayalisi, wato Abu Dauda Tayalisi, da kuma fuskokin shi ma da ya ruwaito, in Allah yadda Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Amma dai kafin rufe, ina ganin cewa zan iya karanta wani abu na natija, shi ne cewa ko iyakan nan kadai muka tsaya ya nuna ma mai sauraro cewa zancen nan na gaibar Imam Mahdi da bayanan Imam Mahdi yana da majingina a addini, saboda duk wannan abubuwan da muke kawo ba su da alaka da Shi'a. Dan za mu kawo na Shi'a kuma ka hada su, to ga abin da ya sana'anta kwakwalwar Shi'a ya kamata irin waɗannan hadisan su haye na kwakwalwar sunna, tare da cewa menene ainihin ma'anan hadisin wanda zai zo a ƙarshen dukan wannan bahasosin insha Allah. Allah ya kai mu, saboda mu ƙara ci gaba da tabbatar da cewa aƙida ce ta dukkan musulmi. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-muntajabin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.